Abu na biyu, duk wanda a jihar Sokoto ya ga yadda an kai bukin ranar Independent, ya gani, ya ji jawaban ma'aikata, sun yaba, sun girgiza ma mai girma gwamna akan ƙarin albashi ba tare da an yi cece kuce ba. Kowa ya ji jawabin wanda a shugaban ƙungiyar ƙwadago NLC Jungur, wanda ake ce ma Jungur, ya yi jawabi, ya yaba ma mai girma gwamna da irin gidajen da annan mai girma gwamna na gina ma ma'aikatan jihar Sokoto, kuma da albashin da ya ƙara musu da kuɗin hutu da an ka ba ko ƙaramin ma'aikaci sai da ya gane su ga sallah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin iyawa ce da iko ne ya koma ba mu ikon haɗuwa ɗan wasa. Ɗan wasa yau yana cike da farin ciki da maganganu masu ɗanbin yawa, amma saboda ƙarancin lokaci zan ɗan yi tsokacin wasu. Alhamdulillahi, duk wanda a jihar Sokoto, ba alfahari ba, da makwabtan jihar Sokoto, kai har jamhuriyar Nijar, kwashigo jihar Sokoto zai tabbatar da alƙawalin da mai girma gwamna ya na mai da jihar Sokoto sabuwar jihar Sokoto ya cika. Dan da in baƙo ya shigo sai ya yi kokowa ya kawo roundabout. Yanzu ko roundabout ɗin jihar Sokoto ya koma wurin hoton lalura aure ko buki, saboda ya background ɗine ya ishe ka kaɗo hoto ka yi duk alfaharin da za ka yi a faɗin Najeriya, ba ma Najeriya ba, har ƙasashen waje. Akwai wasu wurare waɗanda ingancinsu bai kai cikin faɗin jihar Sokoto ba a halin yanzu. Muna alfahari kuma muna godiya ga Allah da taimakonsa da iyawarsa da yabba mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmed Aliyu Sokoto ƙarfin gwiwa yin waɗannan ayyukan alhairi a faɗin jihar Sokoto. Abu na biyu, duk wanda a jihar Sokoto ya ga yadda an kai bukin ranar Independent, ya gani, ya ji jawaban ma'aikata, sun yaba, sun girgiza ma mai girma gwamna akan ƙarin albashi ba tare da an yi cece kuce ba. Kowa ya ji jawabin wanda a shugaban ƙungiyar ƙwadago NLC Jungur, wanda ake ce ma Jungur, ya yi jawabi, ya yaba ma mai girma gwamna da irin gidajen da annan mai girma gwamna na gina ma ma'aikatan jihar Sokoto, kuma da albashin da ya ƙara musu da kuɗin hutu da an ka ba ko ƙaramin ma'aikaci sai da ya gane su ga sallah. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya ba shi wannan ƙarfin gwiwa, kuma taimakon Allah na zaɓin da mun kai ba mu yi zaɓen tumun dare ba. Sannan duk wanda a jihar Sokoto zai tabbata cewa tsohuwar gwamnati ta Aminu Waziri har ta sabka ba ta gina ko ɗaki guda jihar Sokoto ba, amma duk gidan da an kai tun zamanin Sardauna, wala ba ta sabka ba sai da ta sai da shi. Sannan duk abin da ya shahi inganta jihar Sokoto, tsohuwar gwamnatin Aminu Waziri sai da ta ga baya gare shi sannan ta da gwamnati. Muna godiya ga Allah da ya ba wannan gwamna ƙarfi da ƙwarin gwiwa. Za a gina masallatan juma'a don inganta addinin musulunci, kuma an fara. Duk juma'a sai mai girma gwamna ya zo buɗe masallaci. Yau yana wurin tarbin mai girma shugaban ƙasar Najeriya jihar Katsina. Cikin iyawa Allah, ubanmu, uban wannan tahiya, jigo wanda muka alfahari da shi, ya ƙi ƙasa a gwiwa, ya tashi da kanshi ya buɗe masallacin Buhari ɗan Shehu gidan Egwai, wanda an ka inganta. Kwaddibe masallacin na ya tabbatar da tsawon shekaru wannan masallacin mutane na buƙata a inganta musu shi saboda tarihin da aka gare na Mujaddadi Shehu Usmanu. Kuma mai girma gwamna ya inganta wannan masallaci. Baba Alu da kansa ya zo ya buɗe wannan masallaci cikin taimakon Allah. Baba Alu akwai gagarumi, ko kuma da ka dibi Baba Alu ka san yana cikin farin ciki da ni'ima Allah, saboda Allah ya taimake shi ya wa Sakkwata zaɓin ƙwarai. Mai girma gwamna na sauraren al'umma, mai girma gwamna na inganta rayuwar al'umma, mai girma gwamna na sakan ma ma'aikata dama. Kowa ya ga yadda an kaɗo famsek famsek shekaran jiya. Cikin taimakon Allah, duk wanda Level ne ya kai, mai girma gwamna ya ce babu siyasa, ya kai permanent secretary. An hidda list ɗinsu, wani in hagga an ce an yi mai permanent secretary sai ka yi mamaki. Amma saboda inganta aikin jihar Sokoto da cire siyasa, duk wanda a Sokoto bai cewa an samu siyasa ga aikin gwamnati. Muna godiya da Allah da ya bamu wannan gwamna wanda ya ƙara inganta jihar Sokoto, ya taimaki al'umma kuma ya raya ta.